بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan dare na Talata bayan wunin Laitani, Laitani 28 ga watan Ramadan, eh? 5 ga watan Ramadan. Na ɗaibo da yawa kenan. Yawa, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, daidai da 28 ga watan uku shekara ta 2023 meladiya. Muna cikin Suratul Qamar, mun kwana aya ta 17, za mu tashi aya ta 18 insha Allah. Kadzabat Ad.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر؟ إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da babu labarin misali na kafirai da suka karyata manzansu da yadda sakamakonsu ya kasance, don ya sanar da manzansa da wanda za su yi koyi da manzansa wajen kiran mutane su san cewa lalle ba su ne farkon wanda aka karyatawa ba. Ya ce kazzabat Adun, Adawa ma sun karyata. Me suka karyata? An samu fi'ili da fa'ili amma bai kawo maf'ulin bihi ba. Me suka karyata? Almursali na manzanni kenan. Da yake abun sananne ne, shi yasa ma ba a faɗe shi ba. Sun karyata manzansu Hud, wato wayannan mutane Adawa sun karyata manzansu shine Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Ya ce kazzabat qaumun, kazzabat Adun fa kaifa kana azabi. To yaya azaba ta ta kasance musu lokacin da ta zo musu? Wa nuzur, da gargaɗi na ko masu gargaɗi, yaya ƙarshen ƙaryata wasu da manzanni ta kasance? Saboda haka wayannan mutane sun ƙaryata manzanni, abun bai yi musu kyau ba, ƙarshen abun bai yi musu daɗi ba. Kamar yadda za mu zo mu ji, sai Allah ya ce inna arsalna alaihim rihan, lalle mu mun aika musu da wani irin iska, Sarsaran, mai tsananin sauti, fi yawmi nahsin, a cikin wuni na shu'umci mara albarka a gare su, mustamir, kuma mai dogewa, wanda bai ƙare musu ba har sai da rayuwarsu ta ƙare. Wannan abu da ke tare da mu ko da yaushe, domin su sun zo sun nuna cewa su suna da ƙarfi, suka ce man ashaddu minna quwwa, wai wane ne ya yi mu ƙarfi? Da annabi Hud ya gaya musu cewa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ne za su bauta ma, su ji tsoron kamun shi in ba su yi iman da shi ba, sai ne sai suke cewa man ashaddu minna quwwa, akwai wanda yi mu ƙarhi ne a duniya wanda zai iya kawo mana hari har yayi maganin mu ya hora mu? Sai Allah ya ce awalam yarau.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah cikin tausasawa da jan hankali ya ce musu wai ba su gani ba annan lazi khalaqahum, Allah da ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi su ƙarfi. Yanzu kai mutum komi ƙarfin shi yana gwada ƙarfin shi da na Allah? Ai sai dai jahilci, ai sai dai rashin sani shi zai kawo har mutum ya ce wai wa ya fi shi ƙarfi gaba ɗaya. Saboda haka sai Allah ya nuna musu cewa ai ya fi su ƙarfi. Sai suka ce ƙalu aji'tana lita'fikana.
أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Suka ce wai ka zo ne kana nufin ka raba mu da bautar abin da iyayenmu suke bauta ma wanda muka gada? Fa'atina bima ta'iduna, ka zo muna da abin da kake muna alkawali na azaban Allah, in kunta minas sadiqin, in kana da gaskiya cewa akwai wanda ya fi mu ƙarfi. To shi manzon Allah bai magana banza, ko da mushrikai kafirai sun yi mashi magana banza. Qala innamal ilmu inda Allah.
إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Ya ce wannan azabar da kuka ce ta zo in gaskiya ne ba hannuna take ba. Innamal ilmu inda Allah, sanin ranar da azabar za ta zo yana hannun Allah. Haka ake son mai da'awa ya riƙa mai da al'amarin shi ga Allah, kada ya riƙa shige ma Allah gaba ya ce ba ni kuka taba ba, tunda kuka taba ni ai gobe za a yi muku azaba. A'a, innamal ilmu inda Allah wa uballighukum ma ursiltu bih, ni dai aiki na ina isan muku da saƙon da aka aiko ni da shi ne. Walakinni arakum, sai dai ni ina ganin ku wannan mutanen Adawa, qauman tajhalun, ku mutane ne jahilai. Aiko kaga alamar jahilci ga maganar su, tunda sun ce man ashaddu minna quwwa. To sai aka girka hadari, dama sun daɗe suna fama da fari, suna nema a yi musu ruwa ba a yi ba, sai ga hadari an girka musu a jihar da suke tsammanin ruwa ne ga al'ada. Kamar muna idan muka ga hadari ina muke tsammanin ruwa? Ai gabas ko? Eh, hadari gabas, sai ga mai hankali ya kama kayan shi. To saboda haka sai aka girka musu hadari. Falamma ra'awhu aridan.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Da suka ga azaban nan ta gitta kamar hadari, sai suka ce wannan hadari ne, kai ka ce Allah zai, kana da Allah da zai halakar da mu, to ga yanan ma ruwa za a yi muna. Sun ga hadarin azaba suna tsammanin na ruwa ne. Hadha aridun mumdiruna, wannan hadari ne wanda zai muna ruwa. Sai annabi ya ce musu bal, in ji malaman fiqihu suka ce bari wannan zance, eh bari wannan zance, bal huwa masta'jaltum bih, a'a wannan abun da kuke gaugawan ya zo ne, abun da kuke cewa fa'atina bima ta'iduna shine ya zo muku. Rihun, iska ne, Fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba mai zafin gaske. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Wannan iskan na bala'i ne. Babban malami Sheikh Saleh Uthaymin a tafsirinsa yake cewa abinda Allah ya tashi da ya tashi halakar da su, abun nan da ke tare da mutane ko ina, iskan nan cike yake da duniya ko ina, kuma kana yawo gashi da yawa amma bai tare ka, kana gittawa cikin shi, kana kutsawa, kana tafiya a ƙasa ne ko a kan abin hawa ne ko a cikin jirgin sama ne, har ma ana amfani da shi ana tashi da jirgin sama. Shine jirgin sama ke tsotsa har ya cika mashi na'urar da zai tashi da shi. Ka gani yana nan ko da yaushe tare da mu, muna yawo cikin shi, muna shaƙar shi. Amma da Allah ya tashi hallaka su, wannan iskan dai shine ya amfani da shi ya halakar da su, wanda in ba da shi ba a rayuwa. Sai ga sababul hayat asbaha sababul halak, abinda a sanadin rayuwa ya koma shine sanadin halakarsu. Saboda haka Allah ya ce inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir tanzi'un nas.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Tanzi'un nasa, wannan iskan yana fisgan mutane, wato yana kuma wato yanke su gaba ɗaya. Minan naza'a, yana fisgansu, ka annahum a'jazu nakhlin, idan ka gansu ka ce kututturan itacen dabino ne munqa'ir wanda aka tumɓuke shi. Wato iskan idan ya ɗauke su aka ce zai yi sama da su, sai ya kai su ƙololuwa inda ba a iya ganin mutum, sannan kuma ya sauko da shi, ya surmuyo da shi ta kai, ya zo ƙasa ya daki kansa da ƙasa, sannan kuma kan ya fisge ya rubu da gangar jikin shi, sai a yadda gundumbulin ƙaton banza kafiri a ƙasa bat an yarbar da shi. To a wannan hali shine Allah ya kwatanta su ka annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, in ka gansu ka ce kututturan dabino ne da aka cire su daga ƙasa aka faɗar da su ƙasa. Kututturen dabino idan aka cire mishi kai zai kasance zai zama kamar sanda ne a ƙasa. To haka nan suka kasance, kai ya fashe ya tarwatse, an cire shi daga gangar jiki, an zubar da gangar jikin a ƙasa. Saboda haka ga sunan a kwakwance. Fataral qauma fiha sar'a.
ترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Alqur'ani kenan. Fataral qauma fiha sar'a, Allah ya ce za ka ga mutanen a cikin wannan ƙasar tasu sar'a, kwakwance, a fyaɗe, an fyaɗe su a ƙasa. Ka annahum, ka duba abin da kenan kenan, ka annahum duk ɗaya ne da nan, a ajazu duk ɗaya ne a nan, nakhalin duk ɗaya ne a nan, amma nan munqa'ir, can kuma khawiya. Fa ka annahum a ajazu nakhalin khawiya a can, nan kuma ka annahum a ajazu nakhalin munqa'ir. Wato nan an ce musu kamar kututturan dabino, itacen dabinai aka cire su daga ƙasa aka fyaɗar da su babu kanu. To can kuma kamar kututturan itacen dabino aka cire su aka fyaɗar da su ƙasa, khawiya, abun kayarwa a ƙasa. To wanda aka kayar ƙasa da wanda aka ce munqa'ir an tumɓuke shi, idan aka tumɓuke sai a yi mi? Sai a faɗar da shi ƙasa. An fahimta ko? Kaga nan ne ma'anar za ta haɗe. Ka annahum a'jazu nakhlin, sun yi tarayya anan kamar kututturan dabino, wato itacen dabino munqa'ir wanda aka tumɓuke. To da aka tumɓuke sai ina? Khawiya, sai a faɗar da shi ƙasa. Saboda haka haka suka kasance, an tumɓuke su, an yi sama da su, an kuma juyo su ta kai, an ɗaɗe kai ya fashe ya tarwatse ya cire, an bar gundumbulin gawa a ƙasa. Ina ƙarfinsu? Masu cewa man ashaddu minna quwwa, ina ƙarfin nasu yake? Allah ya yi amfani da wata halitta cikin halittun shi Ta yi raga-raga da su, ta yi maganin su. Don haka wannan alama ce cikin alamomin ikon Allah da ƙarfin Allah. Allah shi ya fi kowa ƙarfi, shine alƙawi. Ya yi amfani da sunan shi dama shine inna Allaha huwar razzaq dhul quwwatil matin.
الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah dhul quwwa ne, mai ƙarfi ne, wanda yana da kuma halittu masu ƙarfi irin nasu ƙarfi da ya ba su. Ƙarshe ƙarfi na komawa gare shi, shine mafi ƙarfin ba wato masu ƙarfi gaba ɗaya. Allah kare mu daga fushinka. Na'am.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Allah ya ce fa kaifa kana azabi wa nuzur, yaya azaba na ta kasance gare su da masu gargaɗi na, ma'ana sakamakon ƙaryata gargaɗin nawa da suka yi da masu gargaɗi na suke yi, yaya ƙarshen ƙaryatawa da suka yi ma annabin Allah annabi Hud? Ai ƙarshen su shine ba sai an tambaye ka ba, sai ka ba da ansa ba, ga yanan Allah ya faɗi abin da ya yi masu. Allah ya ce wa laqad yassarna alquran.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wa laqad yassarna alquran, kuma haƙiƙa mun sauwaƙe wannan alqur'ani lizzikir, domin tunawa wa aztuwa, lizzikir domin haddacewa, lizzikir domin tadabburin shi, a fahimce shi, a haddace shi, a iya karanta shi, a haddace shi, kuma a yi aiki da shi. Wannan shine manufin zuwa da wannan Qur'ani. Wato wannan aya ta maimaito a cikin sura saboda tunatar da masu sauraro su san cewa ba makana hadisan yuftara, ba labari ne ta zo mu ji ta ba, a'a, labari ne na gaskiya. Idan ka yi imani ka tsira daga fushin Allah, idan baka yi imani ka yi ma Allah bauta ba, ka fuskanci abin da waɗanda suka riga ka suka fuskanta. Don haka wannan sura ta zo da wannan usulubi na ƙarshe da ra'un, shi yasa ta bambanta ƙarshen aya waccan da muka gama da waccan ta suratu alhaqa khawiya, domin haka take karewa da ha'u sakat, wannan kuma tana karewa da ra'un, amma duka manufarsu guda ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Sai Allah ya ce
كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Allah ya ce kazzabat samud, haƙiƙa samudawa sun ƙaryata bin nuzur da masu gargaɗi, wato sun ƙaryata annabinsu annabi Salih alaihi salatu wassalam, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin manzanni wanda suka gabata. Dama alkur'ani cikin usulubinsa da yawa idan ya kawo ƙissar annabi Nuh sai ya biyo ta da ta annabi Hud, sai ya biyo ta da labarin annabi Salih, haka yake bin su. To saboda mi? Saboda mutane ne da suka gwagwarmaya da mutane masu tsaurin kai, masu ji da kansu, masu ganin cewa su suna ganin ba wanda ya fi ƙarfinsu. Saboda haka su ma samudawa sun ƙaryata annabi Salih, sun ƙaryata masu wa'azi da suka yi musu wa'azi, wato shine annabi Salih. Faƙalu, sai suka ce, ka yi ta ko? A basharan minna wahidan, yanzu mutum ɗaya cikinmu, nattabi'uhu, shi za mu bi, duk yawan garinmu, duk yawan ƙasar nan tamu, wai a ce mutum ɗaya zai zo da magana mu bi. Don a aje magana kowa, da ta shugabanni, da ta manyan masu kuɗi, da ta manyan 'yan kasuwa, da ta manyan manoma, da ta manyan masu kaza masu kaza, duk aje magana kowa sai mutum guda cikinmu. Suna ganin abin bai kamata ba. Allah ya zaɓi mutum guda ya aiko shi da saƙo, ya ce duk kowa ya aje ra'ayin shi a bi ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suna ganin wannan ma ai renin wayo ne a gare su, ai suna ganin in suka yi haka nan sun yi rashin girma, sun zubar da mutuncinsu. A ce duk su aje ra'ayinsu, da har da surukan shi, har da yannin shi, har da iyayen shi, har da kakannin shi, har da sarakunan shi, duk kowa ya saurare shi kawai a bi shi. Kai, suna ganin, suka ce inna, lalle mu ko idan muka yi haka, la fi dalalin, haƙiƙa wallahi mun shiga cikin ɓata, wa su'ur, da kuma wato rashin kan gado.
Suna ganin cewa idan suka yi haka lalle wato sun kauce ma hanya. Suka ce lafi dalalin ay zahabin anil haqqi was sawab wa su'ur wa junun. Suka ce suna cikin wato rashin hankali, suna cikin bata daga hanya, suna kuma cikin hauka, rashin hankali. Saboda haka haka suka jingina ma kansu. Da yawa mutane wasu na ruduwa da yawansu, ko su rudu da dukiyarsu, ko su rudu da mulkinsu, sai su ga cewa bai kamata su aje ra'ayinsu su bi shari'a ba. Wannan jahilci ne, wannan rashin imani ne. Mai imani ya san Allah ya halicce shi, to kuma idan ya aiko ɗan saƙo, aiko da kai ka haife shi, wajibi ne ka yi mi ka saurare shi, ka yi biyayya a gare shi. Yanzu da yawa ai gashi ko a hankalce ko su a zamaninsu ai shugabansu guda ne, kuma suna saurare shi. To me zai hana kuma saurari ɗan saƙon Allah shi kaɗai, in ban da jahilci? Don haka ashe abin da suka kira ma kansu na ɓata da hauka, akasin abun ne yake faruwa. Wato rashin bin wannan manzon shi ne ke tabbatar da wannan abin da suka jefa ma kansu. Rashin bin wannan manzon, rashin sauraronsa shi ke tabbatar da suna mi suna cikin dalalin wasu'ur, suna cikin bata da kuma rashin hankali. Amma su sai suka yi akasi, sai suka ɗauka idan suka aje dukkan al'adunsu da abin da suka sani su bi wannan manzo Annabi Salih, wai shine zamansu sun ɓace, shine zamansu sun haukace. Alhali wal aksu sahih, akasin haka shine gaskiya. Faqalu abasharan minna wahidan nattabi'u inna idhan lafi dalalin wa su'ur. Sai Allah ya ce
ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر.
Suka ce a ulqiyar zikiru alaihi min bainina, yanzu an jeho masa tunawa ne ko tunatarwa ne tsakaninmu? Ma'ana yanzu shi kaɗai Allah ya ga wanda zai zaɓa ya yi mashi wahayi. Ga manya-manyan mutane, ga manya-manyan masu kuɗi, ga manya-manyan 'yan kasuwa, ga manya-manyan sarakuna, duk ba a zaɓo su ba, sai a zaɓo wani wanda yake ba mai komi ba a ganin su, a ce shi ne za a aiko shi da manzanci. Sai suka ce a ulqiyar zikiru alaihi min bainina bal, suka ce ba haka ba ne, shi ba manzon Allah ba ne, kazzabun, wai mai yawan ƙarya ne, maƙaryaci ne, ƙaryan ma ba ya kaɗan ya sharara ba, ashir kuma mai girman kai ne. Suna ganin yana ji da kansa ne, yana son kowa ya aje matsayin shi a bi shi kawai, neman girma yake yi. Don haka shi maƙaryaci ne a wurinsu, kuma shi mai girman kai ne a wurinsu. Sai Allah ya ce mi?
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Allah ya ce sayalamuna gadan, za su sani a gobe, ranar alkiyama Allah yake nufi. Allah ya ce ma ranar tashin kiyama gadan, gobe. Saboda mi? Saboda wuni guda ne zai zo kuma bayan wani wuni guda. Ranar mai alkiyama za ta tashi, ya tabbata ranar Juma'a ne. To kahin Juma'a wani wuni ke zuwa? Eh, Alhamis. To za a zo ga wata Alhamis, da gare ta ba wata Alhamis kuma da za ta dawo. To idan aka zo ranar Alhamis, gashi gobe Juma'a za a yi tashin kiyama, alkiyama ta zama mai kenan? Ta zama gobe. An gane ko? Saboda haka kenan shi yasa Allah ya kira ta gadan, sai ya alamuna gadan. Yanzu alhamdulillahi a cikin yarenmu ma Hausa, a cikin sabonmu da mu'amala, sai ka ji mutum ya ce ai za ka biya ni gobe kiyoma, ko ba haka ba? Gobe ranar kiyama za ka biya ni. Kuma kowa ya san bai tunanin goben nan da muke tunani gobe wace rana? Ba gobe Talata yake nihi ba, ga muna Litani ko? Ba gobe Talata yake nihi ba, ai yana nihin duniyar za ta kare ta dawo saura wuni guda daga wanda ake ciki, shikenan gobe a tashi. To don haka goben tana tahe, ana ta kiranta, ana ta kiranta, za ta zo hatta ta tabbata. Shine Allah subhanahu wataala ya kira ta gadan, sayalamuna gadan, za su sani gobe kiyoma. Manil kadhab, wane ne makaryaci? Shin annabi Salih da Allah ya aiko shi da manzanci, ko su da suka karyata shi? A mu mun san makaryaci, ko ba haka ba?
Waye maƙaryaci? Su masu ƙaryata manzo. Ashir kuma za su san wane ne mai girman kai wanda ya ƙi gaskiya. Su suna ganin Annabi Salih shine mai girman kai, ya ƙi bin abin da suke so, ya ware kanshi. Amma gaskiya al'amari su ne masu girman kai, saboda saƙo ya zo daga wanda ya halicce su, sun yi girman kai, sun ƙi bi. Don haka su ne manyan masu girman kai, kuma su ne manyan maƙaryata, don sun ƙaryata abin da yake shine gaskiya wadda ba ta turuwa. Sai Allah ya ce:
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Allah ya ce inna mursilun naqati, lalle mu kun masu aiko taguwa ne, wata raƙuma ita ce Allah ya ce zai turo musu, fitnatan lahum, don ta zama jarabawa a gare su, domin su suka nemi Allah shi kawo musu wata raƙuma don ya nuna musu cewa wannan mutumin ba maƙaryaci ba ne, shi Annabi Salih shi mai gaskiya ne, kuma shi ba mai girman kai ba ne, shi mai faɗin gaskiya ne, mai neman gaskiya ne, mai kuma tallan gaskiya ne. Sai suka ce in shi manzon Allah ne, to sai ya roƙi Allah ya mai da wannan dutse ya zama ya haihi raƙuma. To sai Annabi Salihu ya yi alwala, ya yi sallah, ya roƙi Allah, sai dutse ya haihi raƙuma. Sai ga ta kuma ta tashi yadda duk suke tsammani haka ta kasance. To Allah ya ce wannan raƙumar za mu kawo musu ita ne fitnatan lahum, don ta zama jarabawa gare su. Fartaqibhum, ka saurare su ya kai annabin Allah, wastabir, kuma ka yi haƙuri da abin da za su aikata akan cutarwa a gare ka ko ga wannan raƙuma ɗin. To ga raƙuman nan an samo musu da ita, sai aka jarabce su da wani abu, shine Allah ya ce:
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Wa nabbihum, Allah ya ce ma Annabi Salih, kuma ka ba su labari su mutanen garin, mutanenka Samudawa, annal ma'a, lalle ruwan nan da ke a garinsu, rijiyar da suke sha a gari mai ruwan gaske, qismatun bainahum, abun rabawa ce tsakaninsu, tsakaninsu da wa? Da ita wannan taguwa ko raƙuma ɗin. Yawmun laha wa yawmun lahum, wato ranar yau in suke shan ruwa to su yi ta shan ruwan na rijiyar nan, gobe kuma sai a ban raƙuma ita kaɗai ta sha. Dokar da Allah ya ba su kenan. Ba sun roƙi Allah ya ba su aya ba wadda za ta tabbatar da gaskiya Annabi Saleh? To ya ba su raƙuma. To raƙuman nan akwai babban rijiya a gari, ita ake shan ruwa gare ta. Sai ce to rijiyar nan an raba mata tsari, ku sha yau, gobe ta sha. Radda take shan ruwan, me za su sha? Nononta za su sha, madararta za su sha. Shine aka ce idan ka ɗebo mata bokiti guda na ruwa ta sha, to za ka je ka taci bokitin nan guda na nononta kuma. An fahimta ko? Inda za ka ɗebo mata baho guda na ruwa ka bata, to kai kuma za ka taci nononta ka cika bahon ku koma gida. Ka ji wannan aya daga Allah subhanahu wata'ala. Ruwa ne za ka bata ta sha, kuma nan take ka je ka tace ruwan a matsayin madara, cikin mu'ujiza da Allah ya nuna musu don su san cewa wannan raƙuma ba irin ordinary raƙuma ce da aka saba gani ba. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wato wa nabbihum annal ma'a qismatun bainahum kullu shirbin, kowane rabon sha shine shirbu, wato yankin rabon sha. Idan aka raba rabo, idan aka raba, misali a ce a kawo jarkoki na ruwa a aje, a ce wannan gida a bashi jarka, wannan gida a bashi jarka, to wannan jarkar taku ita ce shirbu naku. Wancan gidan ma nasu jarka shine shirbu nasu, rabonsu na ruwan sha. To shine aka ce Allah ya ce kullu shirbin, kowane rabon sha, wato yau ranar da mutanen gari ke sha, shirbuhum shine rabonsu na shan ruwa. Gobe kuma wa zai sha? Taguwa.
To gobe kuma shirbu ne na taguwa. Sai ce kullu shirbin muhtadar, kowane rabon sha.
شرب يوم معلوم.
Haka ya faɗa musu a waccan sura, ya ce wannan taguwa Allah ce, ba irin taguwa ku ce da kuka sani ba, tana da rabon shan ta daban, ko kuma kuna da rabon sha yaumin ma'lum. Kaga ayat wannan ta ƙara fitowa da rana rana ake raba musu, saboda kuna da ranar shan ku, tana da nata rana na sha. Ya ce wala tamassuha bisu.
تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Kada ku taɓa ta da wani cuta, kada ku yi mata illa, kada ku cuce ta, kada ku yi mata aibi. Fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, sai azaba wuni mai girma ta kama ku. Sai Allah ya sa annabi ya sanar da su cewa to a kula da wannan doka, idan har aka saba to abin zai jawo azaba. Dama ita aya Allah haka take, idan mutane suka ce a kawo musu aya, idan aka kawo suka saba to azaba za ta biyo baya. Shi yasa Allah ya tsare al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam daga wannan. In suka roƙi a kawo kaza, a kawo kaza, sai a ƙyale, saboda Allah bai nufin, annabi ya roƙi Allah kada ya halakar da al'umma shi irin yadda ya halakar da sauran al'ummomi gaba ɗaya. Sai aka ƙyale su ba a kawo musu ba, aka ce alƙur'ani ya ishe su. Saboda haka la kullu shirbin muhtadar. Sai Allah ya ce
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Fanadau sahibahum, sai yau da gobe, yau da gobe sai suka kai wannan ha abin ya ishe su haka nan, ya za a sa musu doka su da rijiyarsu wuni guda ka cokam su ban maraƙuma guda ita kaɗai za ta sha ruwa, su kuma sai gobe. Da mutum ya taso yana son ya yi wanka da ruwa sai a ce a yau ranar raƙuma ne. Yaya kenan? Sai ka aje bokitin ka sai gobe. Idan mutum ya taso yana son ya ɗibi ruwa ya yi kaza ya yi kaza, sai a ce a'a, an dai baka aje na jiya ba to baka da ruwa yau, rijiya ba a tabawa, ta waye? Ta raƙuma ce. To ina son in sha ruwa, sai je ka sha nonon ta kuma. Sai ka ɗebo mata kohin ruwa ka bata, kai ko ka tace nonon ta kohi guda ka wuce. Duk gwargwadon ruwan da ka bata, gwargwadon yadda nonon za ta baka, kun bai karewa. Yadda ka san baka iya kwashe rijiya, to haka nan baka iya kwashe nononta. Wannan ita ce jarabawa. Saboda haka Allah ya ce fanadau sahibahum, da suka gaji da bin wannan doka sai suka ce kai raƙuman nan ta takura mana, kaiwa zai muna maganinta? Sai wani shaidanin da ya fi kowa shaidanci, irin wayannan da suke cewa su fa su ne shaidanun gari, su fa sun fi kowa iya iskanci, su ne 'yan iskan gari. Kasa akwai mai makan shi kirari haka nan, wa shi iskanci. Sai aka ce wane ne zai iya yin mana maganinta? Sai wani cikakken ɗan iskan gari ya ce shi zai iya. Me ake so? Ai son ake a gabayanta. Ya ce a kawo makami. Fanadau sahibahum, sai suka kira mutumin su, mugun mutumin su kenan, ashqahum. Allah ya ambace shi a cikin surata Shams ko? Fa qala lahum rasulullahi.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
To mun baro aya da nake nema, kazzabat samud bi dagawaha.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها.
Allah ya ce kazzabat samud bi dagawaha, samudawa sun karyata annabi Salih da ƙetare iyakarsu. Idin ba'atha ashqaha, lokacin da mafi rashin arzikinsu ya tashi zai yi me? Zai yi barna. Faƙala lahum rasulullah, sai manzon Allah annabi Salihu ya ce musu naqatallahi, ku bar wannan taguwa Allah, kada ku taɓa ta, wasu ƙuyaha, ku batta da shanta, ku batta da ruwanta ta sha yau gobe ku sha. Wannan hadokawa ita ce zaman lahiyan ku binta. Fakazzabuhu, sai suka kare tashi, fa aqaruha, suka soke ta. Da bayan sun soke sai mi? Fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim, shi ko Allah ya nunnunka musu azaba saboda zunubinsu, ya darkake su. Fasawaha, Ya yi lebur ɗinta da su, azabar ta gama da su kaf. Wala ya khafu uqbaha, kuma Allah bai jin tsoron ƙarshen al'amarin wani ya zo ya bincika. In akwai wanda ya isa ya zo ya bincika ya ce ya aka yi haka, ya zo ya yi mu gani. Allah bai tsoron wani ya zo ya bincika, babu. Wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukmi wa huwa sari'ul hisab. Allah shi ke yankewa bawa hukunci, babu wanda iso ya biyo ya yi appeal ya ce a kai kotu kaza a bincika. Na ake appeal ko? Nan ma akwai kotun da ake cewa wai kotun mi Allah ya isa. A ce ashe akwai appeal kima ita ma a gare ta kenan. In aka ce Allah ya isa kenan, za a jira hukuncin Allah. Balle ma ana appeal ga duniya ko? Ana iya kaiwa ga duniya, can duniyan ma ita kuma ta kare hukuncinta, ta ji ranar hukuncin Allah. To ƙarshen mai hukunci dai, hukuncin ƙarshe shine wa? Allahu ya hukum la mu'aqqiba li hukmi. Allah kaɗai ke hukuncin da ba mai bincikawa. Amma in dai duniya kake, duk sadda ka yi hukunci sai an bincike ka. Idza hakamta hukimta, idan ka yi hukunci za a yi ma hukunci. Duk wanda ya yanke hukunci, wallahi gobe sai an bincike hukuncin shi. Amma shi Allah ha la ya khafu uqbaha, la mu'aqqiba li hukmi. Saboda haka shine a nan sai ce fanadau sahibahum, sai suka kira nasu mutumin shedanin su, ashqahum, wanda ya fi su rashin arziki, ya fi su rashin kunya, ya fi su rashin mutunci, ya fi su rashin imani, ya fi su komai na lalacewa. Ya ce shi a bashi, aka bashi, ya je ya fara sassare gaɓoɓinta, sannan ya caka mata wuka a ciki sai ta mutu. To daga nan fa sai mi? Fa kaifa kana azabi?
فكيف كان عذابي ونذر؟
Inna arsalna.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Allah ya ce fa kaifa kana azabi, ha yaya azabata ta kasance musu bayan sun sa wani ya kashe ta. Ka duba, mutum ɗaya aka sa ya soke taguwar, amma sai Allah ya ce fa kadzabuhu fa aqaruha, ya jingina aikin gare su duka, duk ƙasa gaba ɗaya, saboda sun ittifaki da ya aikata wannan ta'addancin, ya je ya aikata da sunansu da yawunsu da amincewarsu. Sai Allah ya yi musu hukunci iri guda, da su da shi ba wanda aka bambanta. Saboda haka duk sanda za a yi wani shaidanci da rashin kunya, kakka yadda a sa ka kai za ka yi. Kama abin da bayani ya gabata jiya ko, wannan shaidaniyar kafira a Filato wadda ta fito tana zagin malami. Yanzu ma na ga wani shi ma fasto shi ma ya hito yana nashi ɓaɓatu, saboda ya ga waccan ta yi ta an ƙyale ta. To irin wayannan su ne mafi rashin arzikin mutanensu. Kowa ya shiru. Yanzu cikin mutanensu su kaɗai ne suka ji zafin abin da ya faru. An yi takara tsakaninsu da musulmi, musulmin Najeriya, an rinjaye su. To su kaɗai suka ji zafi. Amma me yasa su suka fi kowa shaidanci? Shi yasa suka fito suka bayyana nasu. To ire-iren su ne duk inda ake aikin barna zaka ga akwai mai shigewa gaba. To kakka yadda ka zama mai shigewa gaba in za a yi rashin mutunci. Wani a cikin gida ana saɓani da wani makwauci, sai a ce wallahi wane kunya shi nake ji, sai ce wallahi ni ku banni da shi. Bari shigewa gaba, ka zan mai kawo shawara a yi haƙuri, ka zan mai kawo shawara a sulhunta, ka zan mai kawo shawara a zauna lafiya, kar ka zan mai shawarar cin mutunci. Wani ma malami ne za a ce mutunci, sai ce shi wallahi a bashi, shi ba ruwan shi da malanta shi, shi ba ruwan shi da liman ne, shi ba ruwan shi da tsoho ne, wallahi shi komi tsohon tsoho yana iya keta mishi, ba ruwan shi. To shine ashqal qaumi, shine mafi rashin arzikin mutanensa. Don haka duk sadda za a yi aikin da ba daidai ba, kakka yadda ka ce a sa ka gaba, a'a, ka zauna na baya, duk mai takalo ya je ya takalo. Sannan kuma kada ku yadda ku mutanen gari ko mutanen yanki ko mutanen gida ko anguwa ku ce ku haɗa kai akan aikin barna, ku sa wani shaidanin ku ya je ya yi. To idan ya jangwalo ta, wallahi ba ta tsayawa gare shi. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum.
تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Ku yi hankali da takalo fitina, ba ta tsayawa ga wanda ya takalo ta shi kadai, za ta shahi kowa, as-salih wa talih, da mugu da na kware, kowa in aka tokalo, aka tokano fushin Allah, kowa za ta shafa. Haka nan idan kun ga mutum yana aikin barna a cikin anguwa, yana ƙoƙarin ɓata yaranku, kada ku ƙyale shi. Idan ana wani na ƙoƙarin kawo ya koya mutane zina ko luwaɗi ko shan giya ko shan taba ko tallar kayan maye, kada ku bar shi, ku haɗa kai ku hana shi. In ba ku hana shi ba, to idan Allah ya tashi kama shi, zai haɗa da ku da kuka gani kuka ƙyale. Yasa aka wajabta wa'azi da umarni da alheri da hani daga mummunan aiki. Sai Allah subhanahu wataala ya ce inna arsalna alaihim sayhatan. Da Allah ya tashi kama sai ce mun aika musu da wata tsawa ce, tsawa guda. Kaga sayhatan nakiratun fi siyaqil isbat, nakira ce da ta zo cikin isbati, babu sharaɗi, babu nafayi, babu komi, aka kawo ta nakira. Wannan tana fa'idantar da idlaq, wato wata irin tsawa ce mudulaka, sakakka ce, gwabruwa, wadda ba ta da sauƙi. Arsalna alaihim sayhatan wahidatan, kuma ya siffanta ta da guda ɗaya ce tallin tal. To ina ta hito wannan tsawar? Wayansu malaman tafsir suka ce mala'ika Jibrilu ne ya musu tsawa. Za ka ji da yawa suna cewa sahabihim Jibril, mala'ika Jibrilu shine ya musu tsawa guda, kamar ya ce kai, shikenan, ini ina tsawa ta je. Amma tsawon mala'ika Jibrilu, Allah ya sauwaƙe, musiba ce, ita kaɗai ta zo musu ta hallaka su. Ko kuma wani malami ya ce a'a, ai Allah bai ce mala'ika Jibrilu ko wani mala'ika ya tsawon ba, shi dai ya ce ya aiko musu da tsawa. To tsawa Allah na da ya ce fis sama'i aswatun wa fil ardi rujufanun. Allah na da wasu saututtuka sama na azaba, aje suna nan aje ko da yaushe, duk sadda yake sai ya turo su, zai turo su kala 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 kala. Akwai sauti, murya kala kala ta azaba, ta tashin hankali. Duk inda yake sai ya turo ta, zai turo tsawon nan ta zo ta hallaka wanda yake son ta hallaka. Sannan kuma a ƙasa akwai rujufano, akwai girgiza. Sama sauti, ƙasa ƙasa girgiza. Don haka wayansu sai ya haɗa musu duka, sama a yi musu tsawa, nan ƙasa kuma a girgiza, ƙasa ta buɗe su haɗa. Bayan an girgiza su da tsawa ta zo ta kashe su. Don haka sun tafi kenan, sun halaka har abada. Allah akwai kayan aiki. Fis sama'i aswatun wa fil ardi rujufan. Allah kare mu daga fushinka. Saboda haka Allah ce inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan, mun aiko musu da tsawa guda. Fakanu, sai suka kasance kuma dukkansu ka hashim, kamar tattakai yayin muhtazir, mai shinge, wanda zai yi dan shinge ya tare kalkali kenan, ya yi kalkali ya tare dabbobin shi, ko ya tare kajin shi, ko ya tare wani abu da yake kiyo don kada su fita, don kada wani abu ya shigo musu. To yau da gobe, yau da gobe, da iska da abin nan da rana suna bugun shi yau da gobe, har a cin mashi yayi mi, ya fitattake, ya fitattake, ya watse, ya zama yanga, ya zama wato wani irin yayi a ƙasa. To haka Allah ya maishe su. Tsawon nan guda ta zo ta yi fata-fata da su, duk suka koma kamar tattakai yayin mai shinge. Shine Allah ya musu tsawa guda. Wannan tsawa ta yi ƙarfin bam, domin bam zai iya zuwa ya yi abin da zai yi, wani ma na ciki amma bai mutu ba, wani kuma zai kacaccale amma ba zai zama yagu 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 kamar yadda wannan abin ya kasance ba. Don haka tsarin bam ɗin Allah da yake turowa wato ya fi ƙarfin abin da ɗan adam zai iya aikatawa. Allah ka kare mu daga fushinka. Sai Allah ya ce
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ya ce wa laqad yassarna alquran, ya maimaita ayar, haƙiƙa mun sawwaƙe wannan qur'ani lizzikir, dan a wa'azu da shi, dan a fahimce shi, don a yi aiki da shi.
Fahal min muddakir, shin akwai mai wa'azuwa? Jama'a, ya kamata mu wa'azu da abin da ya samu wa'ancan, mu daina faɗa da dokan Allah, mu daina faɗa da masu wa'azi, masu faɗin saƙon Allah, mu daina faɗa da abin da Allah yake cewa a yi. Don haka da yawa za ka samu wasu mutane suna karo da shari'a, da sun ji an hito ana cewa a sa doka a hana zinace-zinace, a hana luwaɗi, a hana maɗigo, a hana shaye-shaye, su ko sun ɗaura ɗamara kenan da wanda ya zo da wannan. Saboda haka su sani cewa wato
كذلك نجزي من شكر.
Sai Allah ya kawo kissan mutanen Lut. Annabi Lut alaihi salatu wassalam ɗaya ne daga cikin manzanni wanda Allah ya aike su zuwa ga mutane da suke aikata mummunan aiki. Ga dai kafirci, suna shirka, suna bautar gumaka, sannan kuma ga aikin alfahasha, luwaɗi, namiji ya kwanta da namiji ta duburarsa ya jima'i da shi, mace ta kwanta da mace yar uwarta ta yi maɗigo da ita, as-sihaq. To wannan mugun aiki nasu shine Allah ya tura shi ya zo ya yi musu wa'azi su daina. Asali ya musulunta ne hannun Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To lokacin da Annabi Ibrahim zai hijira daga Sham ya koma Misra, to shine sai daga Iraki kai nan ƙasar yankin nan, yankin Iran kenan yanzu ko yankin Iran kenan, zai koma Misra zuwa Sham. To shine sai ya suka musulunta, sai tafi da ita da shi da matarsa guda da ta yi musulunta, ita ce Hajar, wadda ta musulunta ya aure ta, a Sarra. Da Saratu da shi Lot suka musulunta, kamar yadda Allah ce fa'amana lahu Lot, sai annabi Lot ya yi imani da shi. Annabi Lot ya yi imani da shi, sai ya wuce da shi. To yana kan hanya, suna kan tafiya, shi ma sai aka bashi manzanci. Kaga shi kam yayi mi ya kwashi kafa. Sai aka tura shi wajen Sudum, can ƙasar Sudum inda su masu luwaɗin nan, aka ce zai su ma ya musu wa'azi. Shi kuma annabi Ibrahim ya sa gaba ya tafi inda zai je. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya je ya musu wa'azi ga mummunan aiki da suke yi. Ya ce musu ata'atunar rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. Sannan kuma ya ce innakum lata'atunar rijala wa taqad'una as-sabila wa ta'atuna fi nadikumul munkar. Yace a innakum lata'atunar rijala, a an kabutu kenan ko? Yace yanzu ku kun kama zoma maza kuna kwanciya da su, wa taqad'una as-sabila, kuma kuna fashi da makami, wa ta'atuna fi nadikumul munkar, kuma a inda kuke hira kuna aikin mummunan aiki. Mutum ya tashi mai dattijo da shi ya daga kafa ya ɗirka tusa, a yi dariya, a yi shegantaka, duk cikin abin da suke yi kenan. Wa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu utina bi azabillah in kunta minas sadiqin. Amma duk wa'azin da yake musu ba abin da suka ce illa cewa suka yi ka zo muna da azaba Allah inda gaske kake yi. Subhanallah. To shine Allah sai ya aiko musu da masu halakar da su, mala'iku suka zo musu da siffan matasa kyawawa, son kowa kin wanda ya rasa a ga ɗabi'arsu. Idan sun ga saurayi lafiyayye, jikin shi na sheƙa, yana ƙyalli, yana walƙiya, to shi kenan fa ai sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Saboda haka shine Allah subhanahu wataala ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilai.
جاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Na'am.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Suna ganin wannan baƙin nashi, su ko baƙi suka zo wurin shi suka ce suna son samu masauki wurin shi. A ya shiga cikin takura, ya ga cewa duniya ina zai ajiye su ya kwanta lafiya. Shi dai ba halin ya ce bai sauke baƙi, matsayin shi na manzon Allah, sannan kuma ba halin ya sauke su a zauna lafiya. Don haka mutanen shi suka zaburo shi zai sauke su, suna gaugawa su kai gare su. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, dama suna aikata mugun aikin na luwadi.
Sai ce, ya ku mutane na, ga 'ya'yana nan, ma'ana ga ɗiya mata nan, ku je ku biya buƙata ga mata mana, ku aure su, ku biya buƙata gare su. Yanzu in ban da lalacewa ɗabi'a da juyawa kai da ƙwaƙwalwa, a ce namiji bai sha'awar mace sai dai sha'awar namiji dan uwan shi. A ce mace ta juye ba ta sha'awar namiji sai dai sha'awar mace 'yar uwarta. Gaba ɗaya sun juya ɗabi'a, sun juya al'ada. Maza sun daina biɗan mata, mata ba ruwansu da maza, kowa yana neman jinsi ɗan uwansa. Abinda suka kama yi kenan. Kaga sun kashe ƙasan ma gaba ɗaya kenan, ba magana haihuwa, haihuwa ma ta tsaya kenan. Saboda haka wannan mugun aiki ne mai kashe ƙasa, mai kuma karya lafiyar jiki. Saboda haka sai ce musu, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhaifi, kada ku cuta min ga baƙina. Wannan baƙina ne masu mutunci, kada ku taɓa su. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu ko mutum ɗaya ba zan samu ba wanda zai taimaka mini kada a yi wannan ɓanna? Mala'ikun nan suka ce, ƙyale su, mu ba mutane ba ne, za mu yi maganin su, ba su su zo kawai. To shine Allah yake cewa, inna kazzabat qaumu lutin bin nuzur inna arsalna alaihim hasiba. Lalle mu mun aiko musu da tsakon kwani, duwatsu. Allah ya musu ruwan duwatsu a cikin garinsu, wanda suka rusa gidajensu, suka yi lebur ɗin gidajensu da ƙasa. Illa ala Lut, sai dai mutanen gidan Lut. Su kan wayannan Allah ya ce najjaynahum bisahar, mun tserar da su da jijjifi. Lokaci ya yi ko?
Eh, lokaci.
To ina ganin sai mu tsaya nan, Allah ya kai mu gobe sai mu tashi farkon kissa din. Eh, zai fi kyau insha Allah.